Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jarumi Mustapha Naburaska ya yafe wa takwararsa Hadiza Gabon ƙarar da ya kai ta kotu bayan ta durƙusa gwiwoyinta ƙasa ta roƙe shi a harabar kotun. An tabbatar da cewa jami'an 'yan sanda sun kamo jaruman ne a Kaduna bayan da kotun majistire da ke Kano ta bayar da umarnin a damƙo ta sakamakon ƙin amsa gayyatar kotu da ta yi. A zaman kotun ranar ne, lauyan Hadiza Gabon ya shigar da roƙo ga kotu kan ta janye shari'ar tunda an samu sasantawa tsakanin wanda suke rikicin kuma ta roƙe shi ya yafe mata. Daga nan sai mai shari'a Muntari Ɗandago ya ja kunnen jarumar a kan ƙin amsa gayyatar kotu da ta yi, yana mai cewa babu wani mutum a Najeriya da ya fi ƙarfin kotu ta gayyace shi, ballantana ita. Ya ba da misali da cewa shugaban majalisar dattawa na ƙasa da sifetan 'yan sanda da muƙamansu ma sun amsa gayyatar kotuna daban-daban. Daga nan sai alƙalin ya yanke hukunci da cewa nan da shekara guda idan aka ƙara ji ko ganin ta yi ko da hantara ne ga jarumi Naburaska, kotu za ta kamo ta duk inda take sannan ta hukunta ta. Idan za a iya tunawa, Naburaska dai ya shigar da ƙarar ne bisa zargin cin zarafinsa da kuma barazana ga rayuwarsa da jarumin ya ce tana yi masa a kwanakin baya. Wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hausa Top TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.